الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. نحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan makaranta ta NCE ta College of Education da take na anguwan Bauchi, Dutsen Tanshi, anguwan Dutsen Tanshi, ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na wato Mi'atu Su'alin wa Jawabu fi Aqidati Tauhid na shehin malami a Sheikh Abdulaziz Muhammad Sha'alan hafizahullah. Yau shine zama na biyar a jerin zaman maki da muka ɗauko a cikin wannan littafi mai albarka. A yau 11 ga watan Almuharram, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 26 ko? 26 ga watan Jun, miladiya 2022, da shida, afwan, 2026. Kamar inda na faɗa, yau shine zama na biyar a cikin wannan littafi mai albarka, wanda jiya mun tsaya a tambaya ta 60 daidai, inda malam yake cewa: ma hukumu sihir wa ta'allumihi? Me hukuncin sihiri, sannan me hukuncin koyan sihiri? Shin ya halatta mutum ya yi sihiri, ko ya halatta mutum ya koyi sihiri, ko ya koyar da sihiri? Tambayan da malam ya kawo mana kenan, wanda malam dai ya ba mu amsa akan haramun ne ta'allumuhu wa ta'alimu, wato sihiri koyansa ko koyar da shi haramun ne. Ina fata an gane. Ta yi misali wani ya ce ai ilimi ne, shi kuma ilimi shari'a ba ta faɗa da shi. Sai mu ce eh, ilimi ne, amma ilimin sai kasance tsagwaransa wato fitina ne a ciki. Kaga ilimin da ya kasance 99 sa barna ne a ciki, kaga shari'a ba ruwanta da irin wannan ilimi. Ina fata an gane. Dama dai abubuwan da shari'a take wato kawo, take halatta wa mutane, shine abin da amfanarwansa ya ninninka cutarwansa. Amma ko da wani abu da ya zo wato amfanarwansa da cutarwansa kusan duk ɗaya ne, to irin wannan shari'a tana haramta shi. Ina fata an gane. Da haka dai koyar da sihiri ko koyansa haramun ne. To malam a tambaya ta 61, qala al-musannif hafizahullah, ya ce: ma hukumu mutala'ati abrajil hazzi wal mustaqbal wat tasdiq biha? Me hukuncin leko abrajil hazz, wato taurari na yabo, na rabo, su ne abrajul hazz. Me hukuncin mutum ya je a leko masa, wal mustaqbal, da abin da zai zo, wat tasdiq biha, da kuma gasgata su? Me hukuncin wannan? Nan malam yana, duk da yana da alaka da duba da bugun kasa da bokanci. Malam yana ya kawo mana matsalan, misali mutum ya je gurin ɗan duba ya ce, "Malam, a duba mun tauraro na, ina ya nufa ne, ina ya nufa ne?" Malam babba na ƙofar gabar ko ya ce a duba musu, a duba musu. Lallai wannan duka arna ne, da mai duba wanda ake duba musu, wanda ya sha ta masa waƙa, wani babban katotan arne ne, sai aka masa waƙa aka yabe shi. So da haka shine malami ne ya kawo mana tambaya, to me hukuncin haka, mutum ya je gurin ɗan duba, mutala'ati abrajil haf, wato taurari na yabo, ai na rabo. Ina fata an gane. Shin me rabo na? Shin wato akwai nasara a cikin abubuwan nan da zan yi? Wal mustaqbal, da kuma abin da zai zo a gaban mutum a duba masa, wa tasdiq biha, me hukuncin haka? Mana ce hiya min a'mali ahli jahiliya, tana cikin wato ayyukan mutanen jahiliya. A zamanin jahiliya ne ake irin haka. Mutum zai yi tafiya sai an je an duba masa tauraron sa, shin akwai nasara ko babu nasara? Wani sa'in kuma ai ta hanyar kibau. Eh, ai ta hanyar kibau, idan mutum ya canki tafi, in tafiya ne.
Wato sai ya tafi. In kuma ya ce ki koma, sai ya ce to wannan tafiyan babu sa a ciki, sai ya koma. In kuma ya canki, wato bai canki ko ɗaya a ciki ba, sai ya ƙara nema. To Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku wanda kai imani, innamal khamru, lallai giya, wal maisiru da caca, wal ansab wato da gumaka, wal azlam da kibau. Allah ya ce rijsun min amali shaytan, Dauda ne daga cikin ayyukan shaytan. Da haka irin wannan mutum ya je gurin malami dan duba ya ce a duba mun tauraro na ina ya nufa, wato wannan duka aiki ne na shirka, na kafirci. Wallahi yau ɗin nan sai da na kalli wani boka a social media, ina ga har na yi saving ɗin bidiyo guda ɗaya ma, abubuwan tsafi kala kala sun fa. Shi yasa na ce abin nan jama'a da yawa muna ɗaukan wasa ne, amma fa abin da ya shige tunaninmu wallahi. Wala wani mata ne ma ya bata ki, an yi rubuce a jikin ki ɗin, an ɗaura wasu zare-zare akan wai za ta rufe wannan kwaɗon, tana cewa in dai ta haɗa wannan kwaɗon to ta ɗaura zuciyan shi wannan wanda ake masa sihir. Da haka ta je ɗaura zuciyan saurayinta ko zuciyan mijinta. Wai ma'ana ba abi bai da wani katabu sai yanda ta juya shi. Kaga to ko da kana neman aure, bayan ka gama iya bincikenka kuma dole ka zage da azkar. Yana ba ta gane, in ba haka ba za a ɗaure ka. Allah ya kare mu. Na'am, yana shiga wani kasashi. Ya kiya wannan din ne? Au ya ƙi kawa, kame da shi nan yawa. Ma ya ce hiya min a'mali ahli jahiliya, tana cikin ayyukan yan jahiliya. Wai dakhilatun fi tasdiqil arrafin. Malaka cewa ta shiga, ya shiga wannan cikin gasgata wato yan duba, wal munajjimina da masu ilimin taurari, fi di'a ilmi al-ghaibi, cikin riyawa da suke sun san gaibu. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi Allah ke cewa man iktabasa shu'batan minan nujumi, wanda wato ya dosani wani ɓangare daga ilimin wato taurari irin wanda ake tsafi da shi, faqad iktabasa shu'batan min as-sihiri, to lallai wannan ya wato dosani wani ɓangaren sihiri. Zada ma zada, iya abin da ya kara na ilimin, iya abin da ya kara na shiga cikin sihiri na kafirci. Ina fata an gane. Kamar yadda muka sani, akwai ilmumukan taurari wanda shari'a ta zo da shi, wannan ba laifi ba ne. Kamar misali gurin wato sanin hanya, mutanen da suna amfani wato da tauraro gurin sanin hanya, tunda lokacin kaga su ba wani map suke da shi ba, jeji ne kawai ya ganin ka. Wani sa'an kana cikin jeji ba za ka san a gabar kake ko a yamma ba. To amma tauraro sun tauraro ya fito sai su gane wani dama yana fitowa, wannan yana fitowa a gabar, wannan yana fitowa a kudu, yanki kaza, gari kaza kuma ta gabar zan bi. To irin wannan shari'a bata abin nan ba. Amma irin wannan ilimin tauraro wanda bokaye suke amfani da shi, ake gane wa mutum tauraro na sa'a, a ce ka fita ko kar ka fita, to irin wannan shirka ne. Ba ce zada ma zada, iya abin da mutum ya kara a cikin ilimin, iya faɗawan shi bokanci, ya faɗawan shi shirka. Allah ya kare mu. Ma ta'rifu tama'im, malik ya cewa me ta'arifin tama'im, wanda a Hausa shine laya ko mu ce layu. Tama'im jam'i ne, mufradin shi mene? At-tamimatu. Malta jam'u tamimatin, wato jam'i ne na tamima, kamar mufradin shine tamimatun, jam'i kuma me? Tama'im. Wa hiya kharazatun aw idam, malik ce wasu zarurruka ne, aw idamun wato ko kuma wato wasu kashishuka, aw kitabatun ko kuma wasu rubuce-rubuce da ake na sihiri, aw suyurun ko kuma wani ɓangare ne da ake cirewa a cikin dabbobi, aw khuyutun ko kuma wasu zarruka ne, zarurruka na wato special zarurruka, aw khira ko kuma wato tsummokara, aw ghayruha ko makamantansu, tu'allaqu fi a'naqis sibyani, wanda ake rataya su a wuyan wato ƙananan yara. Wani sa'in ita wannan layan da kashin wata dabba za a je a samu a yi rubutu a jiki. Wani sa'in tsumma, misali a ce shi wanda ake so a masa wannan sihirin ko kuma abin da ake so a yi layan da shi, a ce sai ya kawo gefen singlet ɗin shi ko wani abu, a yi rubutun ayoyin Qur'ani a ciki, a haɗa da kazanta, ire-iren waɗannan abubuwan. Ina ba ta an gane. Malam ke cewa wanda ake ratayawa a wuyan yara, au fil adid ko kuma a dantsan su, au alal buyuti ko kuma a gidaje, au sayyara ko kuma wato motoci, bi ghardi daf'il bala qabla huduthihi, wai da nufin cewa su waɗannan za su ringa tunkuɗe bala'i gabanin ya faru, aw rafi ba'da wuqu'ihi, Ko kuma wannan layin da aka ɗora za su ɗage wannan bala'in bayan ya sauka. Ina fata an gane. To wannan shi ma haramun ne, nau'i ne na shirka. Laya ko da me aka yi ta. Shi yasa malamai suka tattauna, shin ya halatta a ɗaura laya da aka yi ta da Alkur'ani mai girma? Misali, wannan ma'udat da muke da shi, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu ahad, shin ya halatta a rubuta su a rataya don neman wato tsari? Ina fata an gane. Ko a sa wa yara don neman tsari? Wasu daga cikin salaf suna ga babu laifi cikin irin haka, a rubuta ayatul kursi a sa wa yaro don neman tsari. Wasu daga cikin salaf suna ga haka normal ne, amma suka ce a'a, kuma dalilansu su yafi ƙarfi, tunda manzo Allah ce man allaka tamimatan, wanda ya raya mene, ya rataye laya, kaga kowace iri kenan. Ina fata an gane. Daga suka ce ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Na'am, ma ce ma hukumut tama'im, to su wa'annan layin ne hukuncin su? Shirkun asghar, karaman shirka ne. A yaushe ne ke zama karaman shirka? Malik ya cewa wa qad takunu shirkan akbar, amma kuma ita wato laya takan iya zama babban shirka, idza ataqada annaha tanfa'u aw tadurru min dunillah. Idan mutum ya kudurta cewa ita wannan layan tana amfanarwa ko tana cutarwa kuma bayan Allah, to wannan babban shirka ne. An gane? Matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko, mutum ya ɗaura laya, da ya ɗaura layan nan sai ya ji ita wannan layan sababi ne da Allah zai kare shi da ita. Allah shi ne mai kariyan, amma ita wannan layan sababi ne da za ta sa Allah ya kare shi. To wannan ƙaramin shirka ce. Amma misali mutum ya ɗaura laya, ya ji wannan layan ita ce za ma ta kare shi, ita ce za ta tunkuɗe masa bala'i, to kai tsaye wannan babban shirka ne. In mutum ya mutu a irin wannan hali ya zama cikakken arni, ya mutu a arni. Ina fata an gane. Kuma mafiya yawan laya wanda suke ɗora ta da wannan nufin ne, ana ɗaura ta ne da ji kawai ita ce za ta kare. Har ma mutum ya fito a gida bai ɗauko wannan layan bai koma da sauri abin nan, ya abin nan ɗinta ya ɗauko ta, wanda da yana ji ita ce kariyansa. To wannan shirka ce babba. Amma misali mutum ya ɗaura yana ji a ita sababi ce da za ta kare shi, amma Allah shi ne mai kariyar, to wannan ƙaramin shirka ne. An gane? Ita shari'ar musulunci komai ana sa shi a gurin zaman shi ne. Idan mutum ya sa da itikadin ita take karewa, ita take tunkuɗa bala'i, ko ita take ɗauke bala'i, to wannan babban shirka ne. Amma in yaji ta sababi ne na kawar da bala'in, Allah ne ke kawarwa, to wannan ƙaramin shirka ne. An gane? والدليل قوله صلى الله عليه وسلم من علق تميمة فقد أشرك. Annabi Allah ce duk wanda ya rataye laya da hakika yayi shirka, ya haɗa Allah da wani. Rawahu Ahmad wa sahahu al-Albani. Imam Ahmad ya fitar da shi, sannan Imam al-Albani ya inganta shi. Wai wannan abin da ake faɗa a gurin malamin bid'a ma wai abin suka ne, tsaban tsiya da hassadan bala'i. Wai kaji an ce wa sahahu al-Albani, ya za a ce akhrajahu Ahmad, wanda Ahmad bin Hanbal ya mutu jira na shekara kusan 241, ga Albani kuma dan kwanan nan ne. Waya za a ce a kawo irin su Imamu Ahmad, waya ce wa sahawul Albani? Masadan banza ta Allah ba taku ba. Albani hai ba haka ake cewa sahawul Albani ba. Matsalan ba ku san aikin da yi ba ne. Inda kun san aikin da yayi a lallai, wato da yawan su ma masu irin faɗa wannan maganganun fa, na rantse da Allah an ba su littafin Albani aikin ne, wala ba za su iya karanta su fahimta ba, wala ba za su fahimta ba, wallahi ba za su iya fahimta ba da yawansu. Imam Al-Albani aikin da ya yi wa hadisan annabin Allah aiki ne wanda irin na malaman can da. Yanzu Albani fa su a irin haukansu da jahilci sun zata ko Albani ya ce ya inganta, kawai zama yake a ɗakin ya sha Faransa, sai ya zo ya waro sari sai ya ce to wa'annan ingantattu ne, na inganta su, wa'annan kuma za'ifai ne, na za'ifantar da su. Su a irin jahilcin sun zata haka ne, alhalin ba haka ba ne. Duk hadisin da Albani ya inganta to sai ya kawo ka'idodi na ilimi barkate, sai ya kawo maganganun malaman ilimi, alal aƙalla sai ya kawo maganganu 30, sai ya kawo ka'idodi na ilimi kusan 30, sai ya kawo maka littafai wani sa'in kusan 30 akan duk wani hadisi da ya inganta maka Imamul Albani. Kaga ashe ba aikin na wasa ba ne. Sai da ya kama maktaban da Imamul Albani yake zuwa yayi bahasi, ƙarshe kawai kiɗin gurin suka bashi, suka ce kai lokacin tashin mu aiki yana yi baka gama abin nan ba, dan haka kawai gaki. Eh, in ka gama ka rufe ka tafi abin. To wannan shine Imamul Albani. Na kan ka zai sawul Albani ba abba ne na wasa.
Yanzu kai ya shi yasa wani jahili dan gidan shehu mai karaman kuka ya zo yake cewa Albani bai da malami. Yana ce to ai abu ne mai sauƙi. Ai wanda bai da malami ya nuna shi mene kenan? Shi jahili ne. Kaga rusa abin da jahili yayi mai sauƙi ne. Ga silsilatul ahadith sahiha na Albani, ɗauko ka rusa shi. Ga silsilatul ahadith da'ifa na Albani, ɗauko ka rusa shi. Ga Irwaul Ghalil na Albani, ɗauko ka rusa shi. Littafan da Albani ya rubuta su in ka haɗa su za su kai mujalladi ɗaiɗai sun kai 300. Ɗauko ka rusa su. Ai abin da jahili ya sabin abin nan. To amma fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Sai wasa da hankalin muridansu, fa ata'uhu kuma suka masa biyayya. Innahum kanu, dama su din ma fasikai ne, yan iskan gari ne. Ai yanzu kana so ka taba Albani tabawa ta ilimi, sai ka ce ga hadisi kaza da ya ce ya inganta bai inganta ba, saboda da ka'ida kaza da kaza da kaza, saboda da Ibnul Madini ya ce wa wannan rawin kaza da kaza, wato Abu Hatimin Razi ya ce kaza da kaza akan shi, Abu Zur'atar Razi ya ce kaza da kaza, Bukhari ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Ibn Hibban ya ce kaza, Daraqutni ya ce kaza. Shi kuma Albani duk wannan abin da ya faɗa ya saba wa'annan a'imma din. To sai ka faɗa haka, sai mu ce lallai ka taɓa Albani da ilimi. Wallahi aikin da Albani yayi, idan mutum ya sani ba zai taɓa zagin ɗan talikin nan ba. Ka san yanzu ɗalibi a jami'a idan zai irin aikin da Albani yayin nan, kasa hadisai nawa ake bashi? Hadisai 5. A ce project ɗin da za ka yi rubutu a kan shi hadisai 5, ka je ka mana bincike ba'ifai ne ko sahihai. An gama baka da yawa shine a baka guda 7. Wannan fa ɗaliban hadisi wanda suke karanta hadisi, in za su yi aiki na Albani sai a ce to ga hadisai 5. Shi ba Albani kan ɗauki littafi mai hadisai 5,000 ne, sai ya aiki a cikinsa, sai ya ware maka da'ifai ingantattu. To amma kai ɗalibi ɗan jami'a in doktora ne sai a ce to ga guda 30, ka je ka mana bincike a kansu ka gano sun inganta ko ba su inganta ba, doktora. Amma shi Albani littafi ke ɗauka mai hadisai 5,000, 7,000 sai ya aiki a kansu. A kuma a duniya na ilimi, mai ilimi bai sai musu wannan aikin ba. So amma na sabiya da hikidu, kun san laifin Albani ai, babban laifin sa gurin su shine hadisan su na ƙarerayi, duk ya fito da su duniya ya watso su ya ce na ƙarya ne. Ai annabi an haife shi daga haske, ce ƙarya ne, hadisan duk ba su inganta ba, ba daga haske aka haifi annabin Allah ba. Shi yasa ɗakin shi ma ake kunna fitilla, inda shi haske ne da za a kunna fitilla a ɗakin sa. Kai na Aisha take cewa manzo Allah wani sa'in ya tashi zai yi sujjada ma sai ya lalumo kafa na, ina kwance a gaban shi sai na naɗa kafa na. Kaga yi nuna ɗakin akwai duhu, inda shi haske ne zai lalumi kafan da na Aisha lokacin zai sujjada. Amma Samira da ƙarya, su wai ba za su faɗi matsayin annabin Allah ba sai sun yi ƙarya, da kuma hadisan su na ƙare da yi wanda suke ƙarfafa bid'an su akan cewa din da kuke a cikin jeje in kuna cikin bala'i ku kira bayin Allah, wa annabi ne ya faɗi haka, kan cewa in kana neman wata buƙata ka kira waliyan Allah. Duk ire-iren wannan hadisai Imam Al-Albani ce na ƙarya ne, ke yasa suke ta zagin sa mahaukata. Na'am, da haka malai ce wa sahahu al-Albani, Albani ya fitar da shi. Amma wani ko Allah ba za ka taba jin an ce akhrajahu al-Bukhari ko kuma akhrajahu al-Muslim wa sahahu al-Albani ba, ko akwai wani wanda ya taba ji? To me yasa? Na'am, ya dai na ji an yi tsit. Me yasa ba kawo hadisi ya ce akhrajahu al-Bukhari wa sahahu al-Albani? Na'am.
Dalili shi ne wa'innan littattafan wa'innan a'imma ɗin.
Jazakallahu khairan. So ya da Bukhari da Muslim an yi ittifaqi hadisan ciki ingantattu ne. To shi yasa Albani da ya tashi maka magana a kansa sai bai, ai da ya tashi sai bai ma tsaya a kansu ba. Yana da ittifaqin a'imma ne. Amma malamai sun yadda Sunan Abi Dawud akwai hadisai da'ifai tun a can da. Sunan Tirmidhi akwai hadisai da'ifai. Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, Sunan Darimi, Musnad Imam Ahmad. Kowa a'imma sun yadda akwai hadisan da ba su inganta ba. To shi yasa Albani ya zo na maka aiki sai ya ce ya maka Sahihu Abi Dawud, da'if Abu Dawud, Abi Dawud, Sahih Ibn Majah, da'if Ibn Majah, Sahih Tirmidhi, sahih ay da'if Tirmidhi. Haka Albani kowanne ya kakkasa maka ya maka aiki a kansu. Amma Bukhari da Muslim bai taba su ba. Saboda da hadisan cikin Bukhari da Muslim 99 ingantattu ne. Ba mai an musa su sai arne irin su fasto masu suka. In ka ji ana musun Bukhari sai dai an zo rabaran fada ko masu suka. Shi yasa wani malami yake cewa da za ka rantse ka ce wallahi mata na kin saku in ba hadisan Bukhari ingantattu ba ne, Ya ce matanka tana nan daram. To duka abin da ya sa za ka ji suna rusa hadisai, suna zagin hadisai, wala 99 jahilci ne ke damu su. Wala inda suna da ilimi, sun san suna da ilimin shi kanshi hadisin, ba za su yi wannan kwaban ba. Shi kanshi Bukhari fa akan hadisi ɗaya sai ya je maka ƙauyuka 10, ya ji a bakin wannan malami, ya ƙara rarrafawa, ya ƙara jin shi a bakin wani malami. Shi yasa zaka ji hadisi ɗaya sun kawo maka isnadi uku ko huɗu, wai ma'ana ya ji su a bakin malamai kaza. Wani sa'in Bukhari sai ya rarraba maka hadisi a cikin sahihi nashi, duk yadda ya kawo sai ka ji akwai isnadin sa na daban, ya ji a bakin wannan malami, ya ji a bakin wancan, sai kaga ya kawo maka shi a wurare 20 a sahihi nashi, kuma kowanne da malamin da ya ji a wurinsa. Yanzu wannan kawai bai sa asara wa mutanen nan ba, amma wani ɗan iska yana nan a ƙarƙashin fanka. Dama annabi ya yi bayanin sai ce karanta ɗaya da ɗaya daga cikin ku muttakiyan ala arikati, ya ɗan kishin gida cikin akan kujeransa inda yake zaune na wala kam annabi ya sifanta shi, yake cewa zance yana zuwa masa daga zancika ne, ya ce a'a, littafin Allah ya ishe mu. Wallahi haka annabin Allah ya faɗa kan irin wannan. Allah ya kiyaye. Duk wanda ya cire Qur'ani ya ce da zallan Qur'ani zai hadisi, arni. Duk wanda ya cire hadisi ya ce da zallan Qur'ani zai addini, arni ne. Bara ba ka yi addini ba ba Qur'ani, babu ba hadisi. Da Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, ya za mu yi sallah? Ba faɗa ba. Eh, gashi a sallan shi ma na ga kwanaki kamar da ɗan ɗora hannu ɗaya akan ɗaya. Na ce mujirimi, a ina ya samo? Ya yi aiki da hadisi. Idan kai ruku ka dago daga ruku, ka aiki da hadisi. Allah cewa warka umar raki'in, amma bai ce ku dago ba. Sujjada Allah ya cewa ya yi sujjada, bai ce a dago ba. Yawwa, aikin haji ba inda zaka yi shi babu sunna. Yanzu shi yasa da gansu matsiyata daga shi da ɗaya ɗan uwansa duka da ihrami a cikin su. Nace a'a, to ina ka ce a sa ihrami? Sannan ɗakin Ka'aba suna zagawa bakwai, ina kwa samu a zaga bakwai? Suna ne ta sai a zaga bakwai, amma Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, Allah ce su ta zagayawa. Da haka idan ka je Maka ka haɗu da ɗakin Ka'aba, bayan da aka ce ka tsaya, bayan da aka ce ka tsaya. Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima. An ce ayi tawafi tsakanin safa wa in ka je gurin ba yankewa. Yawwa, ka ta yi ka ta zuwa da dawo, in kai wani adadi ka tsaya kai aiki da hadisi, arni. Ina ba ta an gane. Dabbobi duk da aka hana ci a Qur'ani, dabba ɗaya ce karar aka ambaci sunanta, ita ce alade. Amma da kare da jakin gida da ire-iren su, ba inda aka ce kar a ci. Duk da wasu daga cikin su kwanaki sun yanka karen a Kaduna sun gasa sun ci. Eh, wannan da yana cikin illan abin nan din. Na'am.
Ai su waɗannan masu ƙaryata Lisanin halin yana nuna abin da suke kai ma ƙarya ne.
Na'am. Haka ne.
Saboda in suka zo yin wasu ayyuka na ibada, za ka samu majority za ka samu suna ƙaryata abubuwan da suke faɗa.
A dama kai sosai ma. Ƙwarai da gaske. Ai iskanci ne kawai. Amma bayan da za a kai addinin musulunci babu hadisi. Wallahi babu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu zakka, ya zan cire zakka na dukiya, nisabinta nawa ne? Sai ka koma hadisi. Ina fata an gane. Sai ka koma hadisi, nisabin zakka na gona ko na dukiya ko na wato dabbobi, duk sai ka koma sunna. Sunna ne za ta ce maka in ka mallaki saniya kaza za ka cire kaza, in ka mallaki raƙumi kaza za ka cire kaza, in ka mallaki awaki kaza za ka cire kaza. Sunna ce za ta gaya maka a cikin nau'ukan abin da za ka cire zakka kayan gona. Su ɗin ma ba kowanne aka cire zakka ba, sunna ne za ta nuna maka. Sannan wani adadi ne zai isa ka cire zakka, sunna ne za ta nuna maka. Allah ya ce ɓarawo da ɓarauniya a yanke hannunsu. Wani irin sata ne, in ya kai nawa ne za a yanke hannun? Sunna ne ta faɗa. Kaga idan an bi ta su masussuka, mutum ko ₦100 ya sata sai a yanke hannunsa, ko ₦1 ya sata sai a yanke hannunsa, tunda Allah ce wasariqu wasariqatu. Amma sai sunna ta ce maka a ga adadin da idan mutum ya kai ya sata za a abin nan ne shi. Akwai adadin da idan mutum ya kai ya sata ba za a yanke masa hannu ba, sai dai kawai alkali ya sa a dan masa wasu yan bulaloli a sake shi. Amma ba za a yanke masa hannu ba. Almuhim dai sunna ita ce addinin musulunci. Idan mutum kai watsi da sunna ko ka riƙe Qur'ani, wuta za ka tafi. Allah ya kare mu. Malik ke cewa man ruqa ash-shar'iyya wa ma hukumuha. To wacce ce ruqiyya ta shari'a? Wato ruqiyya ne shari'a ta yadda shi, sannan mai hukuncin ta? Yawwa, me shari'a ta yadda Mara lafiya wanda ke cikin halin kaka na kai, ko aljanu suka shiga jikinsa, ko rashin lafiya, ko maciji ya sari mutum, ko kunama, wacce ce shari'a ta yadda da shi? Mana yake cewa hiya alqira'atu ala almarid min alqur'ani aw al-adiya. Mana yake cewa shine karantawa mara lafiya alqur'ani mai girma, aw al-adiya, ko wasu addu'o'i, wan nafathu ala mawdi al-alam, da yin tofi a wannan gurbin da ke raɗaɗin. Ina ba ta an gane. War ruqyatu ja'izatun. Malaki cewa ruqya ta halatta. Qala sassab la ba'asa bir ruqya ma lan takun shirkan. Annabi Allah ya ce babu laifi ku yi ruqya matukan bata kasance shirka ba. Ina ba ta an gane. Yawa, in abubuwan da za ku karanta na alqur'ani ne, aljani ya shiga jikin wata, akwai surorin da suke dafa su, suratul jin, farko farkon suratul jin, ayatul kursi, farko farkon suratul saffat, ayoyin kaman 10 na farkon suratul saffat. Wa'annan ma'udat da muke da su, wa'annan suna tafasa aljanu. Aljani ya shiga cikin wani ko wata, kuka tafasa shi da waɗannan ya gudu, to wannan ba laifi ba ne. Ko kuma misali wani mutum ya ji wani rauni ko ta dabba ta cije shi, ya karanta wa'annan surori ma'udat ɗin ne ya tofa, ko suratul fatiha. Ba ga wani sarkin ƙauye ba, sabai suka yi sagarin akan ya ba su, ya nema musu gurin zama, yaki a ba wato a karɓe su a matsayin baki suka ki. Ana cikin haka sai wato kunama ko maciji ta ciji sarkin garin nan. A lokacin suka yi magani, suka magani abu yake warkewa. A lokacin sai suka ce to ai wa'annan bakin mu nemo su mana muji ko suna da wani magani. Ana kiran sabon annabin Allah, suna zuwa suka karanta masa suratul Fatiha, sai suka tofa. Suna karanta suratul Fatiha suna tofa, ko wannan sarkin ya ware. Har ma suka ɗebi wasu ɓangaren awaki suka ba su. Annabi Allah yana zuwa ce wa ma yudrikum annaha ruqya, wa ya gaya muku ana ruqya da ita? Annabi Allah ya tabbatar da su akan abin da suka yi. Kenan kun ga babu laifi irin wannan. Ina fata an gane. Da wasu sauran addu'o'i da suka tabbata na shari'a. Na'am, wa yusharatu li jawaziha an takhluwa min ash-shirk. Malik to ana sharɗantawa akan ruqiyya ba ta halatta sai ta wofanta daga mene? Da shirka. Wa an yu'taqada annaha la tu'athiru bi dhatiha. Sannan mutum ya yi kudirin cewa wannan ruqiyyan da ake fa ba da zatin kanta take tasiri ba, wato ita sababi ne, amma waye ke tasirin a samu waraka? Allah. Kamar wannan hanyar yanzu misali magani da muke sha, shi wannan maganin shine ke ba mu lafiya? Wani misali ya ce ai wallahi daga na kamu da mura in na sha kaza shikenan sai in warke. To wannan maganin wato shi sababi ne, amma wa ke ba da lafiyar? Dole fa kai wannan itikadin kana so aqidan ka ta zo na daram. Amma an ka daura ka ɗauka loratidin ɗin nan shi yake maka maganin mura, to ba da matsala aqidan ka. Ina ba ta an gane. Jai bal hiya sababun, malai ce ayatul ruqiyya sababi ne, wan nafu wa dhurr bi yadillahi subhana, amma cutarwa ko amfani yana hannun Allah. Wa an takuna bi lisanil arabi, malai ce sannan wannan ruqiyya in za a yi ta kasance da yaren larabci, aw bima yu'rafu ma'anahu min ghairihi, ko kuma da yaren da ake fahimtar ma'anan abin da ake faɗa na daga wanda ba larabci ba. Kenan za a yi da Hausa. Ina ba ta an gane. Yau mutum bai da ba zai iya karanto wa addu'o'in da larabci ba, amma iya ma'anan su da Hausa, to babu laifi a karanta su da Hausa ko da Turanci ko da duk wani yare. Ai shi Allah ake roko, ko ba haka ba? Shi kuma Allah shine ubangijin duka yarurruka. Ina fata an gane. Wa an takuna bi kalamillahi, sannan ta kasance da magana Allah, wato alqur'ani, wa bi asma'ihi wa sifatihi, da kuma sunayensa da sifofinsa. Ina fata an gane. Mala ya ce matsiyara. To me ake nufi da kuma tsiyara? Wato shine kaman camfi. Da wato a lokacin jahiliya, idan misali ana zaune a gida sai aga wani tsuntsu ya gifta, ya ce to nan yau gidan nan wani bala'i zai faɗo ciki. Yau kamar hankaka, a Hausawa su ma suna da ire-iren waɗannan abubuwan. To shine at-tiyara, camfi. Ba ce hiya tafa'ulu wa tashawumu bi tuyuri. Hiya tafa'ulu wato shine jin samun nasara, aw tashawumi ko kuma jin zuwan sharri, bi tuyuri, ta sababin wato tsuntsaye. Mutum ya ji wannan tsuntsu kaza da ya gifta bala'i za a samu, ko kuma nau'in tsuntsu kaza da ya gifta za a samu alkhairi. Wannan shine at-tiyara, shine da Hausan ka abin nan shi wato camfi. Ina fata an gane. Hausawa ma su ma suna da irin camfe-camfe nasu. Misali, waye zama misali irin camfe-camfe na Hausawa? Akwai dai August ko? Ungo zai ce akwai ruwa August. To idan mutum ya je August ne yake kawo ruwa ya shirka. Ina fata an gane.
Yawwa, na'am.
Malam, kamar an ga duji, alamun cewa za a yi rasuwa.
In an ga duji ko? Eh, wai alamun za a yi rasuwa. To wannan zamanin jahiliya, an koma zamanin jahiliya kenan. Na'am. Ya ma zani ko kai ma shi zaka faɗa? Na kaman ka daga hannu. Okay, na'am.
Ko idan an share mutum a ce ba zai samu
Yawa, eh, ko an share mutum a ce wai ba zai samu mata ba ko? Wannan ma ya kama bakin Hausawa. Wai tashi karan sha da ka rasa mata. To wannan camfi ne, ba ruwanka da shi. Ba share ka kai ba, ko tsintsiyoyin baucin na haka dai haka aka share ka, ka ji za ka yi auren ka, ba ruwanka da wannan. Na'am. Aha.
Mata suna sa wa yara yawanci na je ko gidan biki ko karin gidan suna nan wani bakin abu ne
A goshi, sabiya da me yasa?
Akwai mata da yawa wasu bakin da ba kyau ba wannan ba.
Eh, sabiya da ainu, tsoron kambun baka. Wannan duk camfi ne. Na'am. Sharan dare yana kawo, wai sharan dare yana kawo talauci. To Allah rufa asiri. O shi ma daka da daddare.
Wasu gidan da an daka da daddare gwanda.
Eh, gwara kwana da yunwa. To Allah ya rufa asiri. Da haka dai ire-iren wannan camfukan shine ake cewa at-tiyara. To su ma ba su halatta ba, haramun ne camfi. Ina ba ta an gani. Ma hukumuha ma ad-dalil? Me hukuncin ita wannan wato camfi tare da dalili? Ma ce muharrama, haramun ne. Wa hiya min ash-shirk al-asghari, tana cikin karaman shirka. Wa qad takunu shirkan akbar. Malace ita ma za ta iya zama babban shirka idza ataqada annaha tanfa'u aw tadurru min dunillah, idan mutum ya ɗauka tana cutarwa ko tana amfanarwa ko ma bayan Allah. Ina fata an gane. Mutum an zo an share shi ya ɗauka yawan nan share wanda aka masa nan shine sababin samun yin auren shi nan tuntuni. To wannan babban shirka kenan, an tafi babban shirka. Ina fata an gane. Wa dalilu qawlu sallallahu alaihi wasallam at-tiyaratu shirkun. Annabi ne ce tiyara wato shirka ne, shu'umci da tsuntsu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Ma ta hal tahsulu at-tiyaratu fi ghairi at-tuyuri? To gashi ne ya ce shin ana samun wannan shu'umci da ake da tsuntsu? Kun ga su dan can da mutanen da tsuntsu suke cewa, yake cewa ana iya samun wannan canfi da ake da tsuntsaye da wasu abu wanda ba tsuntsaye ba. Shine hal tahsulu tiyaratu fi ghairi at-tuyur? Ma ya ce na'am, eh, mislu at-tatayyuri bi ba'd ash-shuhuri. Ma ce musamman canfi da wasu sashin watoci, wata ce a ce wata kaza an fi samu, wata menene kaza. Ina fata an gane. Wanda Allah cikin lamarinsa ba haka yake ba. Wani sa'in ma za a ga wani lokaci mafi mawuyacin lokaci ne, amma ga wasu sun fi samu a wannan lokacin. Yanzu haka wani mai faɗa ya ce wallahi shi bai taɓa samun kuɗi kamar lokacin corona ba. Ya ce wallahi shi bai taɓa samun kuɗi irin wannan lokacin ba. Kaga dai lokaci, kaga ya buguwa da aka yi lokacin corona ai, ko ba haka ba? Talauci da aka yi irin wannan lokacin. Wani ta ce a zauna a gida a wanke hannu da gishiri. Masu shaguna ƙarshe aka suka rurrufe shagunan suka abin nan. To amma ya ce wallahi shi bai taɓa samun kuɗi irin wannan lokacin ba. Kaga kenan al'umuru biyadillah, komai yana hannun Allah ne. Shi yasa kai musulmi ana so ka kyautata wato dogaranka da Allah. Kar ka ji wani abu zai iya shiga gaban ka ya hana ka samu wani abu. La, ka ji kawai in ka samu Allah ne sa ka samu, in ka rasa kuma lokacin samun ka ne bai yi ba. Ka ci gaba da roƙon Allah da dogaro da shi. Ina fata an gane. Ad-dalilu qawlu haka ne kuwa? Okay. Awul ayam ko su kwanaki, awul haywanat ko su dabbobi, aw bi ba'd ashabi sifatil badaniyya, ko kuma da wasu ɓangaren ma'abota siffa na jiki. Sai da ce kana fita an ka da zabiya kaza da kaza zai faru da kai. Ina ba ta an gane. Kal a'a mamala ce ki kaman makaho. Sai in ka fita ka ci karo da makaho da sassafe kaza zai same ka. Wal a'raj, da wato wanda ke da yankakken jiki, yankakken gaba, kuturu kenan, wa ghairihim, wato da makamancinsu. Ina fata an gane. Da kenan shi wannan tiyara na can zamanin jahiliya ne ake yin shi da mene? Ake yin shi da tsuntsaye. Amma yanzu kusan da tsuntsun ma ya ɗan fi baya baya, sai da wasu abubuwa daban-daban. Ma ma'ana alis, haka ne? Ma ma'ana alistisqa'u bil anwa, me ma'anan shayarwa, neman a shayar da ruwa da nau'ukan taurari kenan. Me ma'anansa? Ma ya ce al anwa hiya nujumu, wato anwa ana nufin wato da taurari.
Mutum ya nemi su nemi a shayar da su ruwa, ana rashin ruwa, amma da nahiyan ta hanyar roƙon wasu taurari. Ina fata an gane. Ni kan da kama a ƙauye ana ce Halilu ka ba mu ruwa ko? A har yanzu ana yi. To waye Halilin nan ne ni kan? Okay. Mala'ikan da ke kawo ruwan shine Halilin. To ana ka samu wannan sunan? Manzo Allah. To ko ma wane ne dai shirka ne. In kun ce Halilu ka ba mu ruwa, kana nufin Annabi Muhammadu, shirka ne. Annabi baya ba da ruwa. In kana nufin mala'ikan mai kawo ruwan ne, shi ma shirka ne. Allah ne ke ba da ruwa. Ina fata an gane. Wa mana al-istisqa'u bil anwa ay talabu nuzulil matar min an-nujum. Wato shine mutum ya nemi a saukar da ruwa, mutane su nemi a saukar musu ruwa ta hanyar roƙon taurari. Wa nisbatul matri ilaiha idza nazala, da kuma jingina wannan ruwan da ya saukan zuwa ga wa'annan taurarin. Sai a ga ai su wa'annan taurarin su ne suka saukar da wannan ruwan. Ina fata an gane. Ma kuma listisqa bil, to me hukuncin neman shayar da ruwa da taurarin nan da ake? Ma ce huwa ala qismaini, ya kasa kashi biyu. Al-awwal an ya'taqida anna nujuma hiya allati tunzilu al-matar. Mutum ya kudurta a ranshi akan cewa ai wa'annan taurarin su suke saukar da ruwa. Fa hadha kufrun. Malaka cewa wannan kafirci ne, da annahu shirkun billahi subhana, domin wannan hada Allah da wani ne. Mutum ya ji ai wa'annan taurarin su suke ba da wannan ruwan. Asani an ya'taqida anna Allah huwa alladhi yakhluqu al-matara. Mutum ya zama to aqidansa yana kudirta cewa Allah shi yake saukar da wannan ruwan, wa yunazziluhu wa yunziluhu, sannan Allah shi yake saukar da shi, walakinahu ya'taqidu anna nujuma sabab, sai dai yana riya cewa su annan tauraron su ne sababi. Wato ga wani taurari ya fito, daga fitowar shi shi yasa aka samu ruwa yau mai yawa. Kaga ya yadda Allah shine saukar da ruwa, amma shi wannan tauraron kamar mene? Sababi ne. Wa hadha shirkun asghar, to wannan ƙaramin shirka ne. Li'annahu nasabu ni'matallahi ila ghairi, sai da wannan raba ni'iman Allah ne zuwa ga waninsa. Wa li'annahu subhanahu lam yaj'al an-nujuma sababan, sai da Allah bai sanya fitowan taurari wasu ne wato sababin samun ruwa ba. Ina fata an gane. Mad dalilu ala tarimi al-istisqa bin nujumi? Malaka cewa to menene me dalili akan haramcin a nemi taurari su shayar da ruwa? Mana ce ad-dalilu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala. Dalili shine faɗin manzo Allah sallallahu, qala Allah ta'ala, Allah madaukake ya faɗa. Wannan shine ake cewa masa hadisin mene? Al-Qudsi. Hadisin da Allah ne wato ya ba da labarinsa wa annabin Allah. Wasu kan ce wato lafzuhu min annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'anahu min Allah. Wasu suna cewa lafazinsa daga annabin Allah ne, ma'anan kuma daga mene? Daga Allah. Amma sai dai wannan babban shehin malami Dr. Abdulaziz bin Abdullah Al-Ankari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman aqida na Saudiya, ya ce kuskure ne a faɗa haka. Yace lafzuhu wa ma'anahu min Allah. Yace abu sahihi shine wanda yayi references da irin su Ibn Uthaymeen, ya ce duk sun tafi aka kai sai Ibn Taymiyyah akan cewa da lafazin da ma'anan shi ya ce duk daga Allah ne. Hadisul Qudsi lafazin sa da ma'anansa duk daga mene? Eh, shine Abdul Aziz Al-Ankari yana cikin waɗanda suke haramta mummunan, wato wanda ke asalin kyaman ɗaukan hoto, yana cikin wanda suka haramta ko hoto ƙwarai da gaske. Shi hasali har bidiyo ma ba a ɗaukan shi. Yanzu hakan ana ɗaukan karatukan shi a social media sai dai ga ɗauko kwan wuta. Akwai lokacin da muka je dauran shi a Riyadh, yana cikin karatu kawai ga mai kyamara ya zo. Kyamara ba asalin kyamara da ka sani, yana ce masa la tusawwir, yana ce kar ka ɗauka. An kari Allah ya kare shi, mutumin kirki ne sosai. Akwai lokacin da dab za mu dawo hutun nan na kira shi, wallahi kira ɗaya ringin ɗaya ya ɗauka. Su malaman can ba su da girman kai. Malami ne sosai a iya mamlaka, yana cikin manyan malamanta, amma kuma ga tawazu da kankan da kai. Na'am. Da haka wato lafazin hadisul qudsi, lafazin sa da ma'anarsa daga Allah ne. Qala Allah ta'ala, Allah ya cewa man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Duk wanda ya ce an yi mana ruwa da falalan Allah da rahamansa, fa zaka muminun bi kafirun bil kawkab. To wannan kan yayi imani da ni, ya kafirce wa taurari. Wa man qala, duk kuma wanda ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, Ai an mana ruwa ne saboda da nau'in tauraro kaza da kaza, tauraro kaza ne ta fito. Fa zaka kafirun bi, to wannan ya kafirce gare ni, muminun bil kawkab, ya kuma imani da taurari. Ina fata an gane. Rawul Bukhari wa Muslim, hadisi ne mai ƙarfin gaske, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Na'am.
Ala daidai nan.
Na'am.
Akwai kaman shi ma kaman ya shiga ƙarƙashin canfi ne ko kuma ya kaman yadda muke cewa kaman in hadiri ya haɗu sai ka ga wani Rambo ɗin nan ya fito, sai ka ji
Eh, lallai. An ce ya shanye ruwan, ya ɗebe ruwan. To wallahi shi wannan ban san me wani dalili ake cewa Rambo ya ɗebe ruwa ba. Binciken kimiyya ne ko kuma kawai shi ma camfi ne na Hausawa? Camfi ne na Hausawa ko? To idan misali ilimi ne ya tabbatar da hakan, to shi addinin Musulunci baya yaƙi da ilimi. In ka ga ilimi addinin Musulunci ya yi faɗa da shi, wato ya saba da Kur'ani da sunna ne. Amma idan bai saba ba, ilimi baya yaƙi da shi. Shi yasa wannan duniyoyi guda nine planet ko guda tara ne ko wanda Turawa suka abin nan ɗin shi. Ko lokacin da ake muƙabala da Muhammad Yusuf da Doktor, Allah ya ji kansa, ya kawo ne ya ce ƙarya aka yi wa Allah subhanahu wataala. Ya gaba lissafo su guda tara ne ya ce ƙarya aka yi. Har ma Dakta yake masa tambaya, shin akwai wani bincike da kai na ilimi da kaga babu su? Amma dai bai ba da wannan ansan ba. To ire-iren wa'annan abubuwan da ake bincike na zamani a kansu, idan ilimi ne ya tabbatar da su kuma ba su saba wa shari'a ba, ba a musu da su. Ina ba ta an gane. Na'am. Da haka wato shi ma wannan sai a bincika, in kuma shi ma camfin ne to sai mu guje shi. Eh, dai shiga shi ma. Ma hukumu bina'il masajidi alal quburi? To fa mala ce me hukuncin gina masallatai akan kabari? Me halaccin haka? Mala ce muharramun, haramun ne. Bai halatta a gina masallaci akan kabari ba, ko a saka wannan kabarin a cikin masallaci. Yawa, shi yasa masallacin anguwanku in akwai wani kabari a cikinsa, to inda kuna so ku ci gaba da sallah a ciki, ku tona wannan kabarin, ku tattaro kashin shi, ku je ku zubar a wani wuri. Yawa, yanzu irin su rasul jariman nan su wane ne da ta za a samu shari'ar Musulunci inda aka yi kaburukan su a masallaci? To wallahi zuwa za a tone wa'annan kasa suka aje a zubar. Yawa, an rabu da sharri, an rabu da makirci. Na'am. Da haka malaka cewa muharramun, haramun ne. Wasu kan ce an gina kabarin annabin Allah a cikin masallacinsa. Duk wanda ya faɗa kai nuna shi bakin jahili ne. Har ma wani a cikin su bidan ne ya ce ai su suka yi koyi da sunna ma. Da haka annabi yayi an yi kabari a masallaci, su ma sun yi a masallaci. A nan kan sun yi sunna. Amma ba a lokacin wannan shi takewa yake yi. A lokacin haɓan shi ba a haske take. A lokacin hannunsa ba sakewa yake a sallah. Amma wai su sun yi koyi da wannan sunna. Ashe abin canki canki ne. Ko? Ashe canki canki ne. Na'am. Da haka duk wanda ya faɗi wannan jahilci ya nuna shi jahili ne. Kun san kusan ga garin Madina a wancan lokacin duk yanzu tana cikin masallacin Annabi, ba ma zancen kabarinsa ba. Kusan duk Madina wancan lokacin ma yanzu tana cikin masallacin Annabi. Kaji an ce anguwa kaza, to tana cikin masallacin. Biru kaza tana cikin masallacin. Shi yasa wani sa'in ka samu gwani wanda ya san gurin sosai, ana kuna zuwa wurin sai ce to rijiya kaza ta so hadisi kaza ga daidai wurin, tana daidai ƙofa ta kaza. To ba ma wai zancen kabarin Annabi ake a wannan gurin ba. Wanda guri ne ko da yaushe ƙara buɗaɗa shi ake, ko da yaushe haramaini nan gaji aiki ake a wannan guraren. Kowane sarki da ya zo a cikin su ya yi aikin buɗaɗa shi. Yanzu Malik Salman wannan shi ne ke buɗaɗa shi sama da ma na kowane sarki da suka gabace shi. To a irin haka ne fa a garin buɗaɗawan kabarin annabin ya shigo masallacin. Amma ba wai asali an yi shi a cikin masallacin ba ne. An yi shi asali an bisne shi a ɗakin Nana Aisha ne. Ɗakin Nana Aisha kuma yana gefen masallacin Annabi. To amma a hakan ma fa idan ka je yana gefe kabarin annabin Allah. A cikin masallacin ma yana gefe. To amma su yan bidiya sauya da kwaɗayin shirka da suke da shi. Sai ga daga mutum ya mutu na sai su bisne shi a gida. Ina wannan comedian din da ya mutu shi ma a gida aka birne shi. Shi ba ma kai shi masallacin ba, to dan dama dama a gidan. Amma da dai hanya ce ta shirkan. Eh, wannan da girgi ba a gida aka bisne shi. An hana shi addu'an bayin Allah. An haramta masa addu'an bayin Allah. Ka dai mutum mashiririci irin wannan. Bida fa bata yi ba fa. Shi da ya zo dama da 'yan labaransa ya shahara.
Yana gamawa kuma yadda yana naɗa tabarmansa, shikenan aka neme shi aka rasa. Yanzu ko ɗan labaran ma sun ɓace, ba a jin labarin. Ka zo a banza, ka koma a banza, ka gama hayaniya, hayaniya da hauka da shiririta, karamomin ƙarya da hauka, haka yi rayu a kai. To amma yanzu ya je ya tarar da abin da ya shuka. Da aka gina gabari a masallaci haramun ne, Muharram. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana dab zai rasu, sai na wato Aisha na Ummu Salama suna ba da labari akan wani coci da suka gani wato a Habasha, wanda a wannan cocin akwai hotuna a jiki. Sai manzo Allah yake cewa qatalallahu al-yahuda wan nasara takhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Ce Allah ya tsine wa Yahudi da nasara, sai da ki kabarurrukan annabawansu da mutanen kirkin su masallaci. Manzo yana addu'a yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kar ka sanya kabari na ya zamanto gunki ana bautansa. To Allah ya karɓi addu'a annabin Allah. Yanzu ka zo ka sa annabin Allah a gaba kana roƙon shi, wallahi duka zaka ci. Tuni askarawa za su kora ka su ce shirk. Eh, za su kora ka, suna ba gurin tsayuwa ba. Kana zuwa kawai yalla a shige shigewa ake yi. Eh, yawa Allah ya amsa addu'a annabin Allah. Wato Allah ya saka wannan daula ta tauhidi da alkhairi. Wato Saudiya da ƙasa ta shirka ne. To da wallahi za su nemi kuɗi ne ta hanyar, za su iya neman kuɗi ta wannan hanyar shirkar. Inda su yan bidiya suke. A yanzu da wani shayin ya mutu, to sadaka yake tarawa a gurin kabarinsa. Wallahi. To da gurin kabarin annabi kawai ina ga ya isa su ringa budget a wannan gurin da shi. To amma sai suka kare hakkin Allah kuma sai Allah ya buɗa musu. Yau duk duniya Saudiya tana cikin ƙasashen da tafi kowanne fitar da man fetur. Bal ma jigila da mutane suke na shiga ƙasan duk rufe wannan, sun fi kowa arzikin da duniya take kafafa da shi. To Saudiya ta fi kowace ƙasa fitar da man fetur a rana, a kowane yini. Da suka kare hakkin Allah sai Allah kuma ya buɗa musu. Daga sun ji wata rijiya ana zuwa a shirka gurin sai su toshe ta. Yanzu wannan Bi'ru Aris ɗin nan da zoben annabi ya fada a ciki a lokacin Sayyidina Uthman. Yan bid'a kawai suna zuwa gurin rijiyar, sai mutum yana zuwa ya cire zoben shi sai ya jefa a ciki. Gwamnati tana ganin haka sai aka zo aka cike rijiyar. Yanzu ka je kawai dai ga an yi cycle an ce ma nan ne daidai Bira Aris. Awa an yi maganin shirka da kawai akan hanya sai ga an ɗanyi wani kabari an ce kabarin Ibnu Abbas ko kabarin kaza, ana tara sadaka. Duk Muhammad bin Abdullah da suka zo suka ruguza irin wannan kabarurrukan. Na wasu ma na cuwa-cuwa ne. A jikin ɗaki, a jikin haramin masallacin Annabi kawai sai a ɗan samu wani wuri a ce masallacin dan wani luwa ce ai daidai ɗakin na Khadija kenan. Shi yasa wata gidan jarida suna zagin ƙasar Saudiya, suna cewa ai ga ɗakin na Khadija sabiya da ƙiyayya an mai da shi bayan gida da su mai. Nace duk yayi kyau, Allah sa da gaske ne. Da a bar shi a je ana shashafa shi ana shirka, ba gwara an mai da shi bayan gidan ba. Wallahi gwara an mai da shi bayan gida. Eh, gwara an mai da shi bayan gida. Allah ya kare mu da shirka. Kawo su yan bid'a inda kasan tsakaninsu da shirka inda kasan ƙarfe da koran ƙarfe haka suke. A yanzu ka kawo ƙarfe jikin koyan ƙarfe jawo shi yake, to su ma haka suke da shirka. Inda kasan kanshinta suke ji haka suke abin nan. Allah ya kare mu daga sharrin su. Ma ya ce wa huwa wasilatul lishirk, gina kabari a gida hanya ce ta shirka. Ina ba ta an gane. Qala rasul sallallahu ga ma hadisin ya zo bana nan. Ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara. Allah ya tsine wa Yahudawa da nasara takhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Sun riki kabarurrukan annabawansu masallatai. Allah ya tsine musu albarka. Yanzu dan Allah masoyin annabi zai ga wannan hadisin ya sa a bisne shi a masallaci? Amma 'yan iska kullum a bakinsu su ne masoya annabi, mu ne makiya annabi. Gaba hadisin kamar zai fassara kan shi kan shi kuma rawahul Bukhari. Bukhari ne rawaito shi. A ƙarshen inganci kenan. To yanzu dan Allah masoyin annabi zai gina kabari a cikin masallaci? To amma fa kuna ga wannan tsohon tun kafin ya mutu aka toni kabarin nan. Wannan kabarin sanfa ya kai kusa ya fi shekara 10 a toni haka. A wannan gurin ya fi shekara 10. Ana gama shi aka zo aka ɗan yi tiles a kan shi. Bayan tiles ana ta ɗan gyare-gyare, ana ga dai bai samu karɓuwa sosai ba, to kwanan nan ɗan zuwa sa masa glass. To la ko zinari kuwa sa insha Allah ba zai karɓu ba. Insha Allah. Kuma duk adon da za ku yi da designing a kabari, in dai na cikin kabarin bai ƙayata shi ba, duk kun yi aikin banza. Ina amfanin kun sa tiles, kun sa glass, an sa sheki a ciki na karɓan duka, na cin duka. Ina amfanin wannan? Kaga ba amfani. Eh. Da haka Wato idan misali in akwai mutane dan girman su ya kai matsayin su da za a kukkulle su a gidaje ko a masallaci, ai sabon annabi ne, ko ba haka ba? A lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu, an bisne shi a gefen annabin Allah a ɗakin Nana Aisha, ba a masallaci ba. A lokacin Nana Aisha ɗaya gefen ta bari a ita za a rufe. Sai a lokacin Sayyidina Umar sai ya roƙi Nana Aisha lokacin da aka soke shi, ya ce yana roƙonta ta masa dama a birne shi a gefen abokanansa, aminansa. Yana na Aisha ke cewa, to da dai ni ne na tsara wa kaina gurin, amma na bar maka ya amiral mu'minin. Lokacin da ya kai gargara kafin ya karasa cikawa, sai yake cewa Sayyidina Abdullahi bin Umar, yake cewa duk da ka in kun je gurinta ku kara neman izini, in ba ta yadda ba haka kai ni Baqi, makabartan kowa da kowa. Ana zuwa kuma na Aisha ta ce ta yadda, tukunna fa aka sa Sayyidina Umar a wannan gurin. Ke Sayyidina Ali lokacin da ya zo ya tsaya a gawan Sayyidina Umar, sai yake cewa wa arju an yaj'alaka Allah ma'a sahibaik. Yace ina fatan Allah ya hada ka da abokananka. Yace so domin so da nama nakan ji annabi Allah yana cewa zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, kharastu ana wa Abubakar wa Umar, dakaltu ana wa Abubakar wa Umar. Yace so da yawa nakan ji annabi yana cewa na shiga ni da Abubakar da Umar, mun fita ni da Abubakar da Umar, mun kaza ni da Abubakar da Umar. Akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana wata saniya me ita ya lodo mata kaya, sai wannan saniyan ta buɗi baki ta ce, kai malam, ni fa ba an halicce ni dan lodan kaya ba ne, inna ma khuliqtu lil harf, ani fa an halicce ni dan noma ne, ba dan a loda min kaya kaman jaki ba. Sai mutane suka ce, kai, albaqaratu tatakallam, yanzu saniyan ne take magana? Manzo ya ce na'am, ana uminu bi hadha wa Abubakar wa Umar wa ma huma thamma. Ma ce eh, ni na yadda ta yi magana, kuma Abubakar da Umar su ma sun yadda a lokacin ko ba sa nan. Ya ce ga kura, ya ƙara ba da labarin wata kura da ta yi magana. Suka ce azibu ya takallam, kere kece ne zai ce. Maza ce ƙwarai ta yi, kuma na yadda ta yi, Abubakar da Umar su ma sun yadda ta yi, wa ma huma thamma, a wannan lokacin ba sa wannan gurin. Da haka wato sai aka sa su a hatta ma ta Sayyidina Usman a makabarta Baki aka kulle shi. Manya manyan sabai duka wannan makabartan Baki aka kai su, mata annabi duk gurin aka kai su. Amma yanzu wani shashasha ya mutu da sunan karama, shi a birne shi a cikin abin nan. Allah ka raba mu da shirka. Yanzu wannan duk abin da aka yi na shirka wala yana da kamishin. Duk abin da aka zo a kabarinsa na shirka wala yana da kamishin, wala yana da shi. Sabiya da shi ya buɗe wannan ƙofar, inda aka kai shi makabarta na kowa da kowa, shikenan ya toshe wannan ƙofar. Allah ya rufa mana asiri. Ma ma'anar tabarruk? Malace me ake nufi da tabarruk? Yace at-tabarruk talabul baraka. In an ce tabarruki, wato shine neman albarka. Ina ba tan gane. Wal barakatu hiya husulul khairi wa dawamuhu. Idan an ce albarka kuma shine samun alkhairi da dawwamansa. To shi ma wannan abu ne wanda muna bugawa da yan bid'a. Ana yin tabarruki da abin da shari'a ta yadda a yi tabarruki da shi, amma abin da shari'a ba ta yadda da shi ba haramun. Yanzu misali kamar yawun shehunai ko kakinsu ko guntun ruwan alwalansu, wannan duk kazanta ne. In ka sha kai da typhoid bibbiyu, yawwa, duk kazanta ne, yawwa. Amma na annabin Allah lallai ana shan ruwan alwalansa. Akan yi kokowa, annabi Allah ya gama alwala kokowa ake akan sauran ruwan. In ma mutum bai samu ba, sai dan jikan hannun abokin, sai ya dan shafa shi ma ya goga a fuskar shi da jikinsa. Shi annabi ana haka. Annabi Allah shine in ya tofar da yayi ko kaki, yakan fada a hannun ɗaya daga cikin sahabbansa, suna tabarruki da shi. Annabi Allah shine in ya aski ake kokowa a gurin ɗaya bai gashin shi, ana tabarruki da shi. Amma bayan annabi duk duniya ba mai wannan. Inda akwai wanda za a masa na da Sayyidina Abubakar ne, shine shugaban waliyai na duniya. Ko akwai wani bayansa? Babu. Shine sayyidul auliya, maulana. Idan muna nufin maula da shugaba, sayyidina Abubakar shine shugaban waliyai, ya take kafaɗan kowane waliyi. Yawwa, ana nufin waliyan gaskiya fa, ba ma na ƙarya ba. Ka ɗebo duk waliyan da al'ummomi suka gani.
Kowane waliyi wanda ya kasance waliyi ne da gaske, to sai na Abubakar ya take shi. Ba ma irin wannan na kare, wannan na kare da yanka, mu ma mun take su. Su Tijjani sun ya su wala mu ma mun take su. Su kama ba ma waliyai ba ne. Eh, na'am. Ina ba ta an gane. Mana ke to at-tabarrukul mashru'u ma aka samu tabarruki. To shi wannan tabarrukin ya kasu kashi nawa ne? Mana ce na farko akwai at-tabarrukul mashru', wato tabarruki neman albarka da shari'a ta yadda da shi, huwa al-ja'iz, wato shine wanda ya halatta, huwa ma dalat alaihi al-adillatu min al-qur'ani was sunna, wato shine wanda shari'a ta yi nuni akan shi, Qur'ani da sunna, akan abu kaza ana neman albarka a gurin shi, a jikinsa. Ina fata an gane. To wannan ba laifi ba ne. Kamar ruwan Zamzam ana tabarruki da shi, maza ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu, wato ruwan Zamzam yakan yi amfani dan abin da aka sashi da shi. Wato idan ka sha shi dan neman waraka, to zaka samu wannan waraka. In ka sha shi dan yunwa da kake ji ko dan kishirwa, to duk zaka zai gamsar da kai. Kaga ana tabarruki da wannan. Haka nan wasu raneku, ina ba ta an gane, ko kuma wasu lokuta ko wasu gurare da shari'a ta lura gurare da lokuta ne masu albarka, ana karɓar addu'a, ana samun alkhairi, irin sulusun dare na ƙarshe. Kaga wannan lokaci ne wanda shari'a ana ya nuna ana tabarruki da shi, ana neman albarka a wannan lokacin. Ina ba ta an gane. To in ba irin wanda shari'a ta abin nan ba, haramun ne. Mana ce at-tabarrukul mamnu wa huwa al-muharram, wato shine wanda aka haramta shi. Malik ya ce ma anwa'u at-tabarrukul mashru, to wani nau'in tabarruki ne da shari'a ta zo da shi? Mana ce at-tabarrukul mashru nau'ani, to nau'i biyu ne. At-tabarruku bil ashiya'il madiyya al-mahsusa, shine wato tabarruki da abubuwa da ake gani waɗanda ake iya taɓa su. Ina ba ta gane, su ne al-madiyya al-mahsusa, wanda ake iya taɓa su. Ka tabarruki bi ma'i Zamzam, gashi malai ya kawo mana a nan gurin, kamar neman tabarruki da ruwan Zamzam. Kaga ruwa ne wanda ya kasance mai albarka. Akwai sabin da ya ce yayi kusan wata guda ruwan Zamzam zalla yake sha. Yana shi ma'u Zamzam lima shuriba lahu, ruwa ne mai albarkan gaske. Ina fata an gane. Kaga wannan abu ne wanda ya kasance maddi mahsus, abu ne wanda ana iya taba shi. At-tabarruku bil a'mali salihah, tabarruki da ayyukan alkhairi, kas salati wad du'a'i was sadaqa, kaman tawassuli, neman albarka da yin sallah da wato addu'a da kuma mene, sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi agaji da yin sallah mene da kuma yin haƙuri. A duk lokacin da kake neman bukatu, daga cikin abubuwan da ake neman albarka a samu, wato akwai sallah. Ina fatan gane. Abubuwa sun maka wahala a duniyan nan, ka shiga wani halin kaka na kayi, ko ina ya kulle, to tashi kai sallah. Ina fatan gane, akwai albarka cikin sallah, zaka samu nutsuwa, zaka samu sanyin jiki. Wallahi haka ya same ni. Akwai, ina ji wancan shekaran ne, zan taho nan gida, kawai sai na rasa jirgi. Sai na rasa jirgi, jirgi ya tafi, ban shiga, ban samu na abin nan ba. To kuma babban matsalan ma shine a rasa jirgin da na yi, na fito daga gun da nake, daga Abha zuwa Riyadh. Na sauka Riyadh, daga Riyadh kuma zan isa Cairo, can Masar. To daga Cairo, daga Riyadh zuwa Masar, ai, zuwa Masar shine na Cairo, wato shine ne na rasa wannan jirgin. To abin da ya bani tsoro shine akwai kuma tafiya ta 11 daga Cairo zuwa Najeriya. Kaga na rasa wannan, ga kuma wata ita ma ban yi wasa ba zan rasa ta. Kai na ya kulle, na ma rasa ma me zan yi. Domin duk wani abu da za a yi na gama shi, an mun stamp, an gama mun komi, ina zuwa aka ce jirgi ya tafi. Wallahi na rasa ma me dan yi. Wallahi lokacin sai na tuno ashe, domin lokacin asali jirgin za ta tashi ƙarfe 4 ne na asuba, ina ji 4 da komi da rabi. Wallahi sai ina wannan abin nan ne kawai sai na tuno ai ban yi asuba ba ma, gashi an yi asuba. Wallahi kawai sai ni alwala ne asuba. Wallahi ina yin sallan nan sai Allah ya sa mu wata nutsuwa. Amma da na rasa ma miye ma zan yi, ina ma zan dosa. Shi lamarin jirgi ba kamar mota ba ne, in ka rasa wannan motan ka tsara wata ka shiga. Wallahi wallahi ina yin alwalan nan sai Allah ya samu wata nutsuwa, sai na ji wani wato kaifin basira ya zo min, na ji kuma wani ƙarfin gwiwa ya zo min. Da haka in shiga nan, in shiga nan, in fita nan, in je nan ofisin a tura ni nan, in shiga nan. Ƙarshe ma aka ce mun shiga cikin gari. Na shiga can cikin gari.
Bayan na shiga cikin gari, na je Saudi Airline a cikin Riyadh. Ina zuwa suka duba, suka duba, suka ce ta ai akwai matsala. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ci gaba da addu'o'i na. Can bayan wani ƙaramin lokaci, wani lokaci mai tsayi yana bincike, ya ce mun to akwai rihila, akwai tafiya, za a yi cancelling ɗin wannan, akwai tafiya nan da kwana 3, kana so? Na ce 100% ina so. Ya ce to za ka biya kaza da kaza. Na ce to ba matsala. Sai aka canja mun zuwa wannan. Almuhim muhalli shahi shine wallahi sallan nan da ne na samu nutsuwa sosai, amma da na rikice sosai, na rasa ma me dan yi. Ni ba wannan tafiyan ma da na rasa ita ce na gaban, ita nake jin tsoro, ita na fi jin tsoro, saboda ita ce doguwan tafiya, kuma ko kuɗi ne za ka kashe ita ne tafi tsada. Da haka wato akwai abubuwan da ake tabarruki da su, daga ce akwai sallah, akwai addu'a. Ina fata an gane.
Wanda shafa kai.
A wannan shafa kan duk damfara ne.
Ya taɓa kai na wala ba.
Eh, shi yasa Allah ji kan Dakta ya ce dan ba wannan tsohon kai ne shafa, gwaran ba wa kura. Eh, ƙwarai da gaske, yanzu kura an ta cinye ka zaka mutu da mene? Da aqidanka, ko ba haka ba? Amma ga tsoho dan yaudaran, dan damfaran, in ya shafi kanka ya tafi maka da imaninka. Wannan shafa kan duk ƙarya ne, duk tsiya ne. Ina ba ta an gane. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana cikin wannan gaban abin da ya shafi tabarruki ɗin nan.
Na'am.
Kamar yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan a raye.
Na'am. Na'am.
Ga kuma yan bidi'a da yan damfara suna nan.
Jayyid.
Abin da ya shafi tabarrukin nan. Kamar yadda malam ya kawo wa'annan abubuwa na tabarruki, bai kawo da gashin manzo Allah ko kakinsa ko wani abu ba. Wanda mutane kaga a yau ana iya cin
Duk ƙarya ne. Duk wanda ya kama wani gashi ce na annabi ne, ƙarya ne, dan cuwa-cuwa ne, dan damfara ne. Balantana ce yawun annabi ko abin nan. Kaga yanzu kan ba ina za a samu wannan? Ai babu ai. Da haka duk wani wanda ya kawo maka gashin annabi, ka ce masa to ba mu isnadi, a gun wa ka samu? Shi a gun wa ya samu? Shi a gun wa ya samu? Shi a gun wa ya samu? Har a ƙarasa kan annabi. An kaka sa isnadi, kowane matsiyaci za a yi maganin sa. Daga ya fara ai kaza kaza, daga Maroko aka turo, daga Maroko. Kamar ba mu bukatan shi. Da haka babu wannan, duk wasu asar na annabi Allah babu. Shi yasa malamai sun tafi akan cewa a makin da annabawa suka zauna babu wani albarka a ce wai akwai albarka a wannan gurin, mu je yanzu mu abu, suka ce babu. Yanzu misali kaga an je an shiga cikin kogon Hira ana ta shashafawa, to wannan babu. Babu wani zance a ce akwai wata albarka da ta makale a wannan gurin, babu. Annabi ya tafi da albarkar shi. Yawa, ya tafi da albarkar shi. Allah bai sanya wata albarka a jikin dutse ba. Ina ba ta an gane. In wannan famar magana shine zakin annabi. Ce yanzu annabi ya shiga guri ya zauna ka ce ba a'a, albarkan shine annabin, to shi kuma ya fita, sauran dutse shine kawai. Ina ba ta an gane. Na'am. Malam yake cewa ma anwa'u tabarrukil mamnu. To me wasu nau'uka ne na tabarruki wanda shari'a tabarruki ta shari'a abin da malam ce at-tabarrukul mamnu naw'ani. Nau'i guda biyu ne. Ma nahat anhu shari'atu. Nau'in tabarruki da shari'a ta yi hani akan shi kai tsaye, kan nahi an tabarruki bil asnami wal awthani. Kaman hani da aka yi da yin tabarruki da gumaka, su ne al asnam wal awthan. Duk nau'i ne na gumaka wanda aka sassaka da dutse da wanda aka yi su da katako. Mutum ya je ya nemi albarkansu ko ya roƙe su, to wannan shirka ne. Ma kana min al asbab al wahamiyya allati la haqiqata laha. Malai yake cewa tabarruki da wani abin da ya wato ya kasance daga wasu abubuwa sabbuba na wahami wanda babu haƙiƙa a kansu, allati la haqiqata laha, wanda ba su da haƙiƙa, ka tabarruki bi zawati salihin, kaman tabarruki da zatin salihai. Misali, wani kana masa kallon waliyi shehin Allah, kaga na farko wannan, na farko wa ya gaya maka shi waliyin ne ma? Kaga wannan zata zaton ka ne, baka da za a ce ka kawo wani dalili ingantacce na shari'a, baka da shi. Misali ka ce ai na ga yana yawan sallah, ai akwai masu yawan sallah. Ai na ga yana yawan sadaka, ai akwai masu, na ga yana yawan karatu, ai akwai masu abin nan. Wa ya gaya maka me yake? Ka san me yake a ɓoye a hakika? Baka san me yake a ɓoye ba. Shi yasa ka ware wani ka ce wani waliyi ne, ka nuna shi da idansa, to fa yana buƙatar dalili a shari'a. Idan shari'a ta nuna wani ta ce wani waliyi ne, to shikenan waliyi ne. Amma kai kawai ka zo dan kana ganin abin nan, to ka san me yake a ɓoye? Baka san me yake a ɓoye ba.
Ko ba haka ba? Baka san me yake cikin zuciyan shi ba. To kaga yanzu asali a tabbatar da walittakansa ma akwai wahami, akwai rashin haƙiƙa a cikin, ballantana kuma a zo tabarruki. Ina ba ta an gane. Aw thiyabihim, ko kuma tufafinsu, mutanen kirki. A ce shehu ne tunda ya sa riga kaza, ina fatan nima a bani dan isa. Yanzu ba ga in ya ba zuwa gidan shi ake a ce ga butan sa, ga randan Shehu, duk wanda ya sha ruwan ciki shikenan ya haye. Ga sayyada mota, ita ma wai motan Shehu. A shi dan fara mana. Ko lokacin akwai lokacin da muka je can Sokoto baran Shehu, muna shiga cikin gidansa aka kawo mana wani ruwa, kai kana ganin shi kamar an ɗebo daga rafi, wai ga ruwan rijiyan Shehu. Za a ce ga ruwan rijiyan Shehu. To kuma wanda ba sani ba su karɓa su ta kwankwada, shi yasa typhoid ta yawa wa mutane. Alhalin ba haka ba ne. To he mai ruwan rijiyan Shehu ne, a kaddara ma a ce ita ne, to he me? He me? Duk abubuwan da suke sa ake faɗa ruwan wanda rashin sanin addini ne. Amma kai Ahlus sunna wal jama'a wanda ka san, yanzu misali akwai lokacin da fa a garin nan haske aka gani a rijiya, aka ta ɗiban ruwan nan ana sha. Yadda ruwan ya kusan kara ya ga toci ne ta faɗa. To yanzu da Allah a kaddara ga wanda ya fahimci addini, a kaddara ma ba ma toci ba ne. A kaddara ba ma toci ba ne, eh haske ne ya fito. To sai me? Hasken nan wani shaidan ba zai iya fitowa da shi ba dan ya batar da bayi. To haka mutane suke. Shi yasa shi mutum bawan Allah wani abu da ke fitowa na ban mamaki baya razana shi, baya sa ya hazarbabiya. Akwai wani Abdulkadir Jilani, ana ba da labarinsa. Wata rana yana tafiya cikin sahara, sai hango wani haske a sama. Cikin wannan hasken sai ji ana cewa, ya Abdulkadir Jilani, ni ne Ubangijinka, na halatta maka dukkan haram, duk abin da haramu ne a bai kai halal ne a gare ka. Kaga idan da wani zai ce kai alhamdulillah na isa walittaka ta yi walittaka. Alƙalin Jilani yana ja kai ce yi shiru ya la'ananne. Ya gane ne shaɗan ne yake kafa masa tarko. Ce shiru ya la'ananne. Yana faɗan wannan maganan sai wannan hasken ya juya ya koma bakin hayaki ya ɓace. To ina ga ya ruɗu da wannan. To bayan bida abin da suke yi kenan. Yanzu na dan biya da zo shigewa ya ga jikin dutsen nan akwai alamun wani kamar dan sawu, shikenan. Yanzu kwanaki aka ringa zuwa a Kano ne ko a ina ne, wai ga sawun annabi a dutse. Ka ji hauka. Yanzu dan Allah kawai dan an ga sawu a jikin sai aka ce ma na annabi, in wani shaidani ne zo bi ta gun ya taka fa. To wannan duk rashin fahimta addini ne. Allah ya kare mu. Aw lu'abihim, ko kuma yawunsu. Shehu kawai tofar da yawa a zaman to an share. Wato mutanen nan inda kun ga zaman da suke a gaban shehunan su fa nutsuwan da suke yi abin ba zai ba ku mamaki. Wala mun taba zuwa gaban Rasul Jarima. Haka kawai mun dan fito yawon mu lokacin, ni da wani abokina. Sai muka ga an dan tara a ƙofar gidan lokacin. Aka ce ai Shehu ne ya dawo. Shike ne muka je. Kun san tsakanin shi da tsakanin mutane ya kai misali a ce mu muna zaune a nan, shi kuma ya kai bayan filan nan. A lokacin an masa wani ɗan shimfiɗa kaman karaga ya ɗan gida a jiki. Ana kiran wayan shi wani muridi ya zabura inda ka san watsa masa bulala. Ya miƙa masa da sauri. Wallahi da ka san wani Allah haka suke abin nan ɗin shi. Sannan kowa ya tsitsiya sun kuyar da kai. Wanda mushrikai da yawan su ba su haka a gaban Allah. Da yawan sun shiga sallah za ga su ne masu soso soso da kalle kalle da rashin nutsuwa. Amma a gaban Shehu su da abu ne na shaidan sun yi tsit. Allah ya raba mu da sharrin shirka. Awul ashjari, ko bishiyoyi. Yawa a ana tabarruki da wata bishiya. Awul ahjari, ko duwar watsi. Wannan duk shari'a ta yi hani a kansu. Misali wanda ya je kaftar wani dutse wai na Uhudu shi ma. Allah ya raba mu da shirka. Yau mun karanta tambayoyin mu guda 15, haka ne? Ya kai 15? To za mu tashi ma qasamu tawassuli fi du'a, akan bayani abin da ya shafi tawassuli, kasuwan tawassuli. Na'am. Ya yi tambayoyin, akwai mai tambaya. Na'am. Siyur wato shi ma nau'i ne na kaman abu ne kaman igiya ne, amma ana cire ta a cikin dabbobi ne. Ina fata an gane. Eh? Khuyut, eh shine zare. Zare. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, abin da ya shafi canfi na Hausawa na wanda ya kamata a ɗan ƙara nan ba.
Na'am.
Saboda akwai wanda da gaske a jikinmu ko a jikin mutane har ya sa ya kamar da gaske ne, ba amma gane canfi ba ne, ko ana ganin kamar hadisi ne, kamar misali akan cewa ladan baya.
Mene?
Akan cewa
Baya jin yunwa. Yawa. Imam Razi ne ya ce a ƙauyuka ne. Wannan karya ne, camfi ne, karya ne, hayaniya ne. Ladanai suna cikin waɗanda suke da zaɓaɓɓun a cikin al'umma. Shi ba wannan shi yake zuwa a kira a yi sallah. Kuma ka ce wannan wai sababin talauci. Kira fa yake a zuwa bauta ma Allah. To ta yaya za a zama to sababin talauci? Wannan ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Ka je mamlaka ka gani. Akwai manyan masu kuɗi masu suke kiran sallah a masallatansu. Za ga ya gina masallaci a ƙofar gidan shi kuma shine ladani, shi yake kiran sallah. Ka je Saudiya za ga ire-iren wannan birjik. Da haka wannan ƙarya ne a ce wai ladanai suna talauci, wallahi tallahi ƙarya ne. Yawa bayan da za a ce mutum mai kira a zo a bauta wa Allah wai a ce wai sababi na talauci ne. Ga babban misali, Tahir Ladan. Baka san Tahir Ladan ba ko? Ka san Tahir Ladan ai. To yanzu Tahir babban miloniya ne. Da shi yake kiran sallah a nan masallacin malam. Yanzu ka je ga filazozin shi a Abuja. Kuma da tare muke da shi a nan shine mai kiran sallah.
Ni ma na wannan nan zuwa.
Kai mata. Yawa mu'azzi ne ce shi ma tenuwan shi tana nan tafe. Wallahi ka je ka ga Tahir, ana bani labari mahaukacin kuɗi yayi a Abuja nan. Kuma da yana ciki ina ga ya kai shekara kusan nawa, ya kai shekara 10 yana kiran sallah a nan masallacin malam. Ya ci ma yana kiran sallah a masallacin malam. Na'am.
Na malam, da kuma yin shara da daddare har yau ko yaro ne zai shara a Abuja wata dattijo na ga
Eh, kawai dai ka gane, musamman lokacin magariba bai dace a zo ana share-share a wannan lokacin. Musamman ma ya ce lokacin aljannu suke yaɗuwa, suke abin nan. Kaman ƙananan yara ma annabi Allah ya ce a lokacin kan ma a kakka masu a rirrike su. Domin lokacin magariba dan bayan magariban nan shaidanu suna watsuwa a wannan lokacin. Yawa, kuma sannan kuma kai ma duk a ce rana da komai kawai he magariba ta yi ko dare ka hau shara, me amfani hakan ma? A hankalce ma. Ai kai sharanka da abin nan. Ko da misali ba wani abin nan, amma gwara kai sharanka ido na ganin ido ai.
Amma zama a kullum bakin ƙofa shi ma akwai hadisi ne ko?
Wallahi ban sani ba. Ba cewa wai zama wai allinai suna tura mutum ko menene. Shi ma ana faɗa a Hausa amma ni ban sani ba wallahi. Na'am.
Ni wannan abin da nake ji akan maganar zama a bakin ƙofa ba. Shine asali a al'ada ne ma. Duk wanda ya zauna a bakin ƙofa zai cutar da mai fita da
Yawwa, da mai shiga, yawa shine. Yawa shine wannan ababin ya kamata ne. Yawa bai dace kawai ka zo ka zauna a bakin ƙofa ba. Sai da wani zai shiga wani zai fita. Ka cutar da shi. Eh shine. Na'am.
Game da hukuncin gina masallaci a cikin makabarta.
Na'am.
Ya tsaya a zallan masallaci ne kuma har da gida ma ya halatta gina shi a makabarta ba? Bayan wasu mutane suna cewa akwai iya adadin shekarun da makabartan ya
Har a gida bai halatta a rufe mutum ba. Ko ba a masallaci ba haramun ne. Ina ma za ce la tattakidu la tajalu ko la tattakidu buyutakum maqabira. Kar ku sanya gidajen ku su zamanto makabarta. Na'am.
Na ce akwai adadin shekarun da aka ce idan makabarta ya yi za a iya gini, ko kuma an yi suna waje za a iya gini a kansa?
Babu, matukan ma da makabarta ne, sai dai za a cire shi wannan kabarin a wannan gurin. Ai masallacin Annabi Allah lokacin da ya zo makabarta ce ta mushrikai asali. Shi wannan masallacin Annabi na Madina. Da annabi ya siya sai ya sa aka tona wa'annan kabarin aka kwaso ƙasa sukan su aka watsar a wani guri. Aka zo aka gina masallaci a gurin. To har yanzu haka in kuna so ku gina gida, sai ku tattaro wannan kashin yawa a kwashe su a gina abin nan. Ina ba ta an gane. Yawa shine. Na'am.
Malam, sauran masu cewa baƙonka annabinka ko kuma duka ne.
Eh, wai masu cewa bakonka annabinka. To me suke nufi da wannan magana? Sai mu duba me ma'ananta. Wato kaman bakonka, kamar inda kake girmama annabi kenan koya ne? Ni ban fahimci, ana da yawan faɗa kan Hausawa ce bakonka annabinka. To me ma'anan magana? Waye zai fassara mana Hausan yinda take, me ma'ananta? Na'am.
Malam, ina ga ana nufin baƙonka annabinka kamar ya zama to ka girmama shi, da suna ce wanda ya kori baƙo wata ran zai kori annabi. Kamar dai wanda suna da tunanin kamar annabi har yanzu ya kai Zuwa a siffan wani
Wani an tafi layin yan ɗariƙu kenan, eh.
Sukan yi suna akwai wannan falsafa akan yakan zuwa.
Na.
Ko almajiri haka. Suna ganin almajiri ya zo ana koran shi, ana ga mutum makaran zai koyi kora annabi. Saboda yakan iya zuwa a siffan almajiri haka da koran annabi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, idan ana nufin wato baƙonka annabinka ne, kalma ce wanda take nufi a girmama baƙo a abin nan ɗin haƙƙinsa, don za ce wa ziyafatu thalathatu ayyam. Wajibi ne idan mutum ya zo wurinka baƙo ka ɗauki nauyinsa na kwana 3. Gurin kwanansa, abincinsa, abin shansa, wajibi ne na kwana 3. Amma wa ma kana wara a zalika fa huwa sadaqatun alai. Amma abin da ya wuce kwana 3 wato sadaka ne a gare shi kake yi. Babu laifin ka ce masa a kara makalla. Ka san dai lamarin Najeriya. In kuma ka daure ka yi riko da zumunci ko abota, ka dage ka riƙe shi sai yan satuttuka ko yan watanni ko wasu shekaru, to ka yi jihadi babba. Amma dai hakkinsa kwana 3 ne. To ana nufin wato girmama bako, ana nufi da bakonka, to nan ba laifi. Amma ana nufin kamar misali yin da zaka girmama annabi haka za ka girmama bako, a wannan kuskure ne. Yawwa, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam. Tambaya 60 da nawa? Na. At-tama'im jamu tamima wayya kharazat. Me baka fahimta ba a gurin? Kawai ga mana me baka fahimta ba, ko duka ibaran baka fahimta ba? Eh, muka ce nau'i ne na zararruka au idam. Eh, kitabat, rubuce rubuce, a nemi fefa a yi wasu rubutu a ciki, a hatimi a ciki. Au suyur, muka ce nau'i ne kamar na igiya shi ma, amma a jikin dabbobi ake cirewa. Au khuyut, ko kuma zararruka, au khira, ko kuma tsummo kara, wa ghairuha, ko makamancinta. Ka gane? Na'am. Wa alaikum salam.
A social media akwai wata wanda take duniya tana da ilimin taurari.
Na'am. Na'am.
Sai ka faɗi sunanka, ka faɗi sunanka, sai a duba tauraron da yake da alaƙa da sunanka.
Na'am.
Sai ta riƙa faɗin wasu abubuwa na gane da rayuwar shi wannan mutum.
Wanda ta abin nan.
Yawa, wannan hikimar da suke amfani da shi. Shi yana cikin
Wannan ba hikima ba ne, duk yan duba ne. Su ne munajjimuna, masu ilimin taurari kenan. Duk nau'i na bokaye ne. Nau'i ne. Na'am. Al'adidu shine dantse. Na'am. Na'am. Tambaya ta 64. Me ba gane ba? Ana sharɗantawa akan ita halaccin ruqiyya irin ta shirya an takhluwa min ash-shirk. Ta wofanta daga shirka, ya zama to babu shirka a cikinta. Wa an yataqida annaha la tu'athiru bi dhatiha. Sannan mutum ya kudirta akan cewa ita fa da zatin ta wannan ruqiyan ba ita take tasiri ba. Ita sababi ne, waye mai tasiri shine Allah. Ka gane? Na'am, na ji wani ya sallama ta. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya nake da shi.
Na'am.
Hukuncin rubutu da kuma shi ne rubutu da kuma ya halatta a yi sallah.
Rubutu wani iri?
Rubutu wanda ake na mutum ya zo ya sai a rubuta masa wani abu. Yawwa, Qur'ani, abu da shafi biyu.
Eh, ranar mu yi bayani ai, muka ce rubutu ya kasu kashi kashi biyu. Misali rubutu a rubuta ayan Qur'ani a nemi waraka da su, muka ce wannan ba laifi. Ibn Uthaymeen yake cewa shi ayoyin Qur'ani babu laifi a karanta su a ruwa na neman waraka a sha, ko a rubuta su a wanke a sha, ko a karanta su a tofa. Wannan ya halatta a shari'a. Amma irin rubutu na ƙurumboto a haɗa Qur'ani da wani tarkace da wani hayaniya wanda masihirta bokaye suke, wannan kai tsaye haramun ne, kafirci. Ina wata an gane, bai dace ka je ka. Amma akwai wanda mujarrab, kamar misali wannan ayoyin ƙarshen suratul Ahqaf, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu. Ana Ibnu Abbas yana rubutawa masu naƙuda a wanke musu su sha, kuma an jarra har a yanzu ana jarrabawa kuma yana amfani sosai da sosai. Eh, ire-iren wannan babu laifi. Kamar Ibnu Taymiyya yana rubutawa masu ciwon haƙori, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli, wanda yayi haka kuma ya tasiri da yawa. Ina fata an gane. Na'am.
Ya ake addu'ar zuwa gobe?
Addu'a mene? Eh, shi Ibnu Taymiyya yin da aka lissafa shine wannan jaki baka ji mun ce wai biɗa ce. Shi Ibnu Taymiyya yana sa a rubuta a daidai wurin ne na ciwon Shi wannan haƙori. To amma dai ko da mutum baka rubuta ba, in ka karanta wato a ruwa ka sha ko ka tofa a gurin, insha Allah abu ne mujarrab wanda an jarraba shi sosai da sosai. Ina na ga wani ya daga hannu ta nan. Na'am. Eh, at-tiyaratu shirk. Eh, manzo ya ce camfi da tsuntsaye. At-tayr ba shine tsuntsu ba, at-tiyara shine camfi da tsuntsu. Manzo Allah ya ce shirka ne. Misali a ji duji ya zo ya yi kuka, a ce to za a yi mutuwa a gidan. Ina ba ta an gane. Jayyid. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ka zo hannu rabbana ati. To me suke nufi da wannan ma'anar? O hannu ba komai kenan. Sai rabu a rabbana ataina. Wato ya Allah ka ba mu kenan ba ko. To ba za mu ce ba za a kira shi a ce tunda ma'anan shi ba wai ana sa shi a wani ma'ana mai muni ba ne. Kamar dai ka zo hannunka ba komai kana roƙon Allah ya baka. Ko ba haka ba? To kamar irin wannan ba za a ce laifi ba ne tunda ba an bata ma'anan ayar ko an kai shi wani abin nan ma'ana mai muni ba. Na'am. Wa alaikum salam. Tabarruki yana gaba, za mu zo mu yi babi. Idan mun babin tawassuli in baka gane ba sai kai tambayar nan. Shine darasin mu na gaba. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, kamar karatun Qur'ani.
Na'am.
Amma idan mutum yana yi da a cikin zuciya, me hukuncin shi?
Wannan wata matsala ce mai cin gashin kanta. Me hukuncin yin zikiri a zuciya? Misali kawai ka zauna kana subhanallah amma a cikin zuciyanka, walhamdulillah, ko karatun alkur'ani a cikin zuciyanka. Ina ba ta gane me halaccin yin wannan, shin ya halatta? In kuma ya halatta, wanne ya fi, ka yi ka furta a baki ko kuma ka yi zalla a zuciya, wanne ya fi? To malamai suka ce duka ya halatta. Ka yi zikiri a zallan zuciyanka, kana subhanallah subhanallah a zuciyanka ba tare da ka furta a bakinka ba. Suka ce amma ka haɗa duka shi ya fi falala. Don wasu na gayi a zuciyan ma ya fi falala, wasu na gayi a bakin ya fi falala, wasu wace amma abin da ya fi falala shine mene? Ka haɗa duka. Kana subhanallah da bakinka, zuciyanka tana ansawa. Ina fata an gane. Kada zamanto zallan a baki ne, zuciyanka kana ta tunanin wani abu a bakin ne kake subhanallah. Kana faɗa a baki, zuciyanka tana mene? Tana ansawa. Ina fata an gane. To haka nan shi ma karatun Qur'ani mai girma. Na'am.
Amma idan kasance yanayin yi a zuciya shi ne kamar wasu za ka ga bakin su baya mutum kuma dai amma
Eh, shine muka faɗa. Shine muka faɗa. Ai akwai ibada da ake da zuciya. Ina fata an gane. Shine misali mutum yana subhanallah amma a zuciyan shi yake maimaitawa. Muka ce amma ya haɗa da bakin shi yafi. Ina fata an gane. Na'am. Wa alaikum salam. Mene? Na yi tashin sahabbai. Wato ya tashi ba komai kenan? Ta ai ba haka ba ne, ai sahaba a cikin sa akwai miliyoyi, akwai millionaires. Irin su Ibn Auf miloniya ne, irin su Abubakar Siddiq mai kuɗi ne, irin Sayyidina Umar, irin Sayyidina Uthman, irin Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah a farkon rayuwar shi ya yi talauci sosai. Amma ba da ƙarshe Abu Hurairah ya shiga cikin wanda ake nuna su da yatsa. Ga Anas dan Malik shi ma yana cikin manya-manyan masu kuɗi. Da aka yi tashi irin na sahabbai, a sahabbai a cikin su wasu ne masu talauci amma wasu kamar inda muke ne. Su ma haka suke. Wai wani ya zo, wai an gama raba abinci ya kare ya ɗauko garin kwaki ce bari yi ta sahabbai. Shi ne wani ce masa bari ka tanya mai. Na'am. Akwai wani tambaya? Insha Allah za na'am. Ban ji ba. Wattiyara muka ce camfi da tsuntsaye shine abokin ka yi tambayan ai dazu. Camfi da tsuntsaye. Insha Allah za mu tsaya haka, za mu tafi hutu daga yau, gobe Asabar ba karatu, jibi Lahadi ba karatu, muna da wasiɗiya nan Dutsen Tanshi ko? To sai Litinin za mu zo mu karasa, ai Litinin da Talata za mu zo mu karasa wannan karatu insha Allah. Sannan a cikin satin kuma akwai masallaci da za mu je mu karatu a nan Kandahar insha Allah, bayan mun karasa ita wannan daura. Sai kuma bayan mun karasa mu ga kuma wata daura ne za mu yi na gaba insha Allah. Akwai wata shi ma tambayoyi 50 ne na aqida da kuma tambayoyi 50 na fiqh.
Shi ma littafin yana nan yana isowa insha Allah. To shi ma za mu karanta shi bi iznillahi. Duk da shi na fi tunanin kama a Dutsen Tanshi Majalis za mu karanta shi, ba a nan ba. Amma dai yan uwana san ana tare bi iznillah. Da kuma sauran dora ɗin mu da za su zo bi iznillah. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.